Gafarta malam.
Na.
Yanzu kenan mutumin da yake da mata ɗaya, idan ya aure dan Allah kuma ya riƙe, yana da ƙarin lada fiye da na mata ɗaya?
Lada kai lada, dan girman Allah, duk mai mata ɗaya, dan tsarkin manzon Allah ka ƙara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo Kano, mu nan Kano muna da matan sun yi yawa.
Malam, karfa a ce fa ka ce matan Kano sun yawa.
Wallahi sun yi. A taimaka mana mu 'yan Kano, muna ku kawo ɗauki.
To ba kenan yana nufin cewa Allah ya albarkaci garin ne da mata da mazan da
Ya albarkata, wallahi sai an taso makaranta. Abin zai baka tausayi, ka je nan ka duba wannan makarantun mu nan. In a cikin birnin Kano mata sun tawo yo kamar kudaje ga su.
Malam, jihohin ma sauran ma haka suke, malam.
A to ani Kano nake so a gama tsitsincewa.
Wato ka fi so a aurar da matan Kano?
A gagarin mu. Algafarta malam.
Malam, kai fa dan ko ina ne.
To a haka yake.
Saboda gafarta malam, yanzu haka wani yana ganin ka a China.
Eh, to haka ne to.
Wani yana ganin ka a Ethiopia.
To yanzu na canza, a je a aure matan koyi na. Na sauka daga fatawa ta ya auren 'yan Kano. Ba shi kenan ba.
Shikenan.
A ce da malam.
Ka janye ƙudurin.
Na janye.
Eh, to
Yau ni ma na amai na siɗi.
Gafarta malam.